Qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan an ce ku zo zuwa ga abin da Allah ce, wa ila rasuli, ku zo zuwa ga abin da manzo Allah ce, qalu, sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi abana, ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu akai, mu ba ruwanmu da abin da Allah ce ko abin da manzo Allah ce. Yayin da yawa daga cikin masu ce kai ku rabu da su waɗannan, ai ko a ce yan izala ne, ko a ce ai yan Ahlus sunna wal jama'a ne, ko a ce ai yan zafin addini ne, yan kaza ne. Wallahi ba za ka gane kuskuren magana ba sai lokacin da ganewa ba ta da amfani. Rufin asirinka shine mutum ya gane wannan. Kuma wallahi gata Ubangiji ta'ala ya maka, ya so ka da alkhairi, a samu wanda zai taratsi irin wannan kaji. Ko da zaka ɗauke shi ka fahimci abin a matsayin rashin kunya, ba haka ba ne ba. Wani lokacin ba a iya shan zuma dole sai da wuta, ko ba haka ba? Larura ce take sa a yi wannan. Ba so muke mu ci mutuncin wani a cikin wa'azi ba, amma dai alal haƙiƙa idan muka ga halin da wani ɗan uwa musulmi ke ciki, wane wane wane, mai kuɗi, mai mukami, ɗan boko ba ɗan boko ba, ɗan kasuwa, manomi, kaga abin da yake ciki na nesa da tafarkin Allah, sai ka tausaya masa.
Na'am.
Kuma kaga ga waɗansu a kewaye da shi, ya kamata su faɗa masa, sun ki faɗa masa, suna cin amanarsa.
Na'am.
Su ma suke ƙara ɗora shi akai. Wannan shine hakikanin cin amana da ake ciki. Dan wallahi ina kidaya dukkan shugabanninmu da suke irin wannan taɓargaza, ina kidaya a cewa kusan 80, 90, sama da haka ɗinsu cikin 100 malamai ne suka ɗora su ba kan wannan barnar.
Subhanallah.
Sannan kuma an faɗa abin da suke gani dama sun tashi iyaye da kakanni har suke. Hasbuna ma wajadna alaihi abana, ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu. Abin da ya kamata ka kwatanta a matsayinka na mai hankali, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, a gefe ɗaya babanka ya ce ko babana ya ce, to sai mu ɗauki maganar wa? A ɗauki maganar babana a ƙyale ta Allah, ko a ɗauki ta Allah ta manzon Allah a ƙyale ta babana? Hikimar shine a ɗauki ta Allah da ta manzon Allah a ƙyale ta babana.
Na'am.
Ma'ana na kwatanta abin da babana dan ma karkace na faɗa ma bakar magana a matsayinka na kaza. A ƙyale maganar babana, abi maganar Allah, abi maganar manzon Allah. Wannan shine gaskiya kuma shine adalci.
Na'am.
Aw law kana aba'uhum, yanzu ko da iyayen nasu sun kasance la ya'lamuna shay'an, ba su san komai ba, wala yahtadun, kuma ba sa shiriwa zuwa ga tafarki madaidaici, duk da haka sai a bi su.